Ake siyan kwalin biskit? Misali, kowane biskit ma, misali. Bari misali ɗaya.
Akwai 2000, 2,000.
To, misali a ce an sayi biskit 2000.
Eh.
An sayi biskit 2000. Nawa ne a cikin kwalin biskit?
24.
To, 24. 24 ko? To, 2000n nan divide by 24.
100 100.
Da uku. To, nawa? To, wannan shine kuɗin kowane biskit ɗaya. Ko? To, idan kana so ka gane na ribar nawa za ka saka a wannan biskit ɗin, shine sai ka ce to wannan times 10%. Abin da ake nufi da times 10%, a cikin wayar kama akwai percentage ai. In kuma ma baka gane hakan ba, kawai sai ka ce 83 times 0.1. Ka gama wannan? Yawwa. To, sai ka ce to wannan shine ribar da ya kamata a ce ka samu. To farashin wannan biskit ɗin, abin da ya kamata ya zama shine wannan plus 83 ɗin nan. 91. To aƙalla Eh?
12.3. 12.3.
91.3. To aƙalla biskit ɗin nan kada ya wuce ƙasa da wannan. An fahimta? Kada ya wuce ƙasa da wannan kuɗin idan muna son kowane abu mu samu profit margin na 10%. To aƙalla kada mu sai da biskit ɗin nan ƙasa da wannan kuɗin. An fahimta? To ta haka ne za ka yi. Idan kuka tura min cewa an yi cinikin ₦100,000 a kullum misali. To na san cewa ƙarancin ribar da za a samu a wannan abun shine nawa? Shine 10,000. Shine ƙarancin ribar da za a samu. An fahimta? Za mu ƙara yin na wani abun daban.
Kuɗin katan ɗaya.
Katan ɗin, eh.
64.
64. Daidai?
Eh.
To, nawa ne a katan ɗin?
Guda huɗu.
To, guda huɗu. So buga 16,000. To, sai mu ce 16,000 ɗin nan times 0.1. Dubu ɗaya da nawa?
Da 600.
Da 600. To, aƙalla wannan man ya kamata a ce an saida shi nawa? Wannan plus 16,000 ɗin nan.
600.
17,600. To, wannan abin da ya kamata kenan a ce an saida shi. An fahimta yadda ake saka kuɗin kaya? To, sai kuma.